Kwamitin da gwamnatin jihar Katsina ta kafa ya sanya ido akan dokokin da jihar ta gindaya domin daƙile matsalar tsaro ya ziyarci ƙaramar hukumar Jibiya. Kwamitin, wanda kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina CP Sanusi Buba yake jagoranta, ya kai ziyara a garin na Jibiya a ranar 12 ga watan tara a shekara ta 2021 domin duba yadda masu gidajen mai da kasuwanni suke tafiya akan bin dokokin. Kwamishina, wanda ya samu wakilcin kwamandan shiya na hukumar 'yan sanda ta Katsina tare da sauran mambobin kwamitin, sun ziyarci gidajen sayar da man fetur ɗin guda biyu da ke cikin garin Jibiya, ƙaramar hukumar Jibiya. Gidajen man da tawagar kwamitin suka ziyarta sun haɗa da Firdausi Petroleum da Kagadama Petroleum, dukansu da ke cikin garin Jibiya. Yayin ziyarar, kwamitin ya yaba akan yadda gidan man Firdausi Petroleum yake tafiyar da harkokin shi akan bin dokokin da gwamnatin jihar Katsina ta sanya domin daƙile matsalar tsaro. Amma kwamitin bai gamsu ba akan yadda gidan man Kagadama Petroleum yake tafiyar da harkokin shi ba akan dokokin. Haka zalika, kwamitin ya ziyarci babbar kasuwar garin Jibiya da ke cikin ƙaramar hukumar Jibiya, ya kuma gamsu akan yadda al'ummar kasuwar suka ba da haɗin kai da goyon baya wajen bin dokoki, musamman a wuraren da ake sayar da dabbobi. Wannan yana cikin ƙoƙarin gwamnatin jihar Katsina na inganta tsaro a faɗin jihar. Shugaban kwamitin ya samu rakiyar kwamishina na ma'aikatar yaɗa labarai al'adu na jihar Katsina, Honorable Abdulkarim Yahya Sirika, sai ya ba gwamnan jihar Katsina shawara kan ci gaba al'umma Alhaji Lawal Aliyu Daura. Sauran sun haɗa da jami'an tsaro na farin kaya na SS da na Civil Defense, sai jami'an hana shige da fice na ƙasa da dai sauransu.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media.